Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin Uncle ne kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Nan ma shiru ta yi kafin ta ce, "He rape me." Ta ƙare maganar tana fasa wani gigitaccen kuka. Ware idanunta ta yi tar a kan kyamarar kafin ta ce, "Muhammad Jalal Bobo, I hate him. I don't want to see him in my life ever. He betrayed me. He lied me to me. Seriously, I hate him." Ta faɗa tana saka wani sabon kuka. Cutting kyamara Honorable Faisal Lawal ya yi kafin ya yi wani murmushi ya ce, "Jalal Bobo, ka gama yawo." Lamir da ke cikin mota ganin su Hon Faisal Lawal sun fito suna dariya ya fito daga cikin mota tare da ƙarasawa inda suke ce, "Komai ya yi." Dariya suka yi tare da faɗin, "Har ma da abin da ba mu sa ta ba ta faɗa." Jinjina kai ya ce, "Ku je a nema mata wata a tura masa." Sannan ya haɗa sa a media, a nan kuma gidan TV da rediyo za su ɗauka, ni bari na je na san yadda zan mata. Mota suka shiga tare da barin wajen, shi kuma ya shige ciki. Kwance ya tadda tana shishsheka kuka, da sauri ya ƙarasa inda take kwance, yana zuwa ya sa hannu ya ɗauke ta ya nufi cikin mota da ita. Ruwa mai sanyin gaske ya ɗauka ya shafa mata a fuska tare da saka ruwan a cikin bakinta ta sha. Sosai kujerar motar ya ja ba tare da ta kwanta kafin ya yi wa motar ribas tare da yi mata key, a guje ya bar wajen. Sai kusan 3 aka kammala zaɓen, inda Jalal yake da rinjayen mutane kashi 15 a kashi 20 kafin ya faɗi sakamakon ya nufi wajen motarsa. Wasu manyan security suka rufa masa gefensa kuma Jafar da Aryan ne. Yana zuwa motar aka buɗe masa back seat ɗin ya shiga kafin aka ja motar aka rufe. Jafar ɗaya motar ya shiga shi da wasu 'yan majalisu, Aryan kuma ya shiga motarsa. Securities ɗin ma motarsu suka shiga kai tsaye, cewa ya su je gidan saboda gaba ɗaya bai jin daɗin jikinsa, ga wata faɗuwar gaba da ke damunsa. A haka suka isa gida, gaba ɗaya suka yi parking a parking space na gidan. Suna parking motar su Momi na dawowa. Motar aka buɗe masa ya fito. Su ma securities ɗin suka ja gefe a cikin gidan, kowa hannunsa riƙe da bindiga, cikin nutsuwa yake tafiya. A tare suka jera shi da Mami da Momi. Sai tsiya Momi take masa zai tsufa babu aure. Mami kuma na tare masa, shi dai kawai jin su yake don sam bai gane abin da suke faɗa. A falo suka tarar da mama tana bacci gaban cike da tarin ƙasusuwar kaza. Zama suka yi gabaki ɗayansu, shi kuma Jalal ya nufi part ɗinsa. Yana zuwa ya sakarwa kansa shower, bayan ya gama ya fito falonsa sanye da wata milk ɗin jallabiya mara nauyi. Wajen firij ya je ya ɗauki bottle water mai sanyi ya ɓalle murfinta ya sanya cikin bakinsa. Yana gama shanyewa ya ajiye robar tare da miƙewa akan doguwar sofa tare da lumshe idanunsa kamar mai nazarin wani abu. Suna zaune a main falo, mai aikin su Laure ta ajiye masu ruwa da lemu da kuma kek suna shirya. Sallamar da suka ji an yi yasa suka kalli bakin ƙofar. Nihila ce ita da Nusaiba suka shigo. Kallon su Momi ta ce, "Daman ba kya gidan?" Zama ta yi kusa da Jafar ta ce, "Momi, kin san weekend ne, na gaji da zaman gida shine na je wajen Nusu sai kuma bacci ya ɗauke ni." Momi ta ce, "Ina Jalila?" Falon ta kalla ta ce, "Ai a nan falon na barta ita da mama." Mama da ta yi ƙuri jin an tambayar Jalila ta yi saurin faɗin, "Muhammadu Rasulullahi, ni za ki yi wa sharri da ƙarya? Bihila, ki fita ina bacci za ki ce kin bar ni da ita? Haram sam ƙarya kike, ki tuba ki bi Allah, da za a shanshana bakin ki tabbas za an ji yana wari." Tana faɗin haka ta miƙe ta nufi part ɗinta. Tana shiga Abu ya fito ya ce, "Ai mama ta ce tana bedroom tana bacci. Na so leƙawa amma sai ban yi hakan ba." Momi shi ta miƙe ta ce, "Okay, bari na duba ta." Tana shiga ta ga babu kowa a cikin bedroom ɗin. Duba falon bedroom ta yi, nan ma babu kowa. Da sauri ta fito tana daga saman upstairs ta ce, "Abu, Jalal ba ta nan fa, har bedroom na duba, har bathroom duka." Da sauri Aliyu ya miƙe ya ce, "Bari na duba part ɗin Mami." Nihila ma miƙewa ta yi ta ce, "Bari na leƙa ko ta je wajen Laure." Nan suka fara dubawa amma babu Jalila, babu labarinta. A tare suka fito har da Abu da ya duba boys parlour. Kallon juna suka yi kowa da alamun tambaya a cikin ransa kafin Momi ta juya da sauri ta nufi part ɗin mama. Tana tsaye a cikin falo sai tafa hannu take ta ce, "Lamiri ni ya haɗa wa tuggu, na shiga uku, yau ina zan kai haƙƙin marainiya. Allah ya sani da niyyar taimako na bashi ita. Ato da ta zauna da wannan mugayen mutanen a jikinta ba gwamma a cire mata su ko ta ido ne ta huta ba." Saurin shiru ta yi saboda buɗe ƙofar da ta ji an yi. Momi ta ce, "Da wa kike magana?" Ta ce, "To uwata, matse ni na faɗa maki."
Momi ta ce, "Ina Jalila?" Abu Jalil ya ce, "Ki ce masa kin ce masa tana ɗaki tana bacci, kuma an duba ko ina ba ta gidan. Bayan tare kuke da ita a gidan." Kuka mama ta sa ta ce, "Ashe kallon maiya kuke min, saboda ko maiya ce, ta yaya zan cuci marainiyar Allah wacce babu ruwanta? Shi kenan dan ina cin arziki a gidanku za ku yi min sharri?" Ta ƙare maganar tana face majina. Fita momi ta yi a ɗakin, tana fita mama ta sa ki ta rufe ɗakin. Ganin ta fito da tashin hankali ya sa Aryan saurin faɗin, "Bari na duba ɗakin yaya." Yana faɗin hakan ya nufi part ɗin Bobo. Yana kwance idanunsa a rufe, ya ɗora hannunsa a saitin ƙirjinsa da ke buga masa. Ya ji an turo ƙofar ɗakin da sauri. Bai ko motsa ba sai ma ƙara rufe idanunsa da ya yi. Aryan ne ya ce, "Yaya, Jalila ba ta gida fa." Da sauri ya buɗe idanunsa tare da miƙewa tsaye ya ce, "What? Kamar ya ba ta gida?" Ya ce, "An duba ko ina ba a ganta ba." Bai ƙarasa jin komai bai saka bedroom slippers ɗinsa ya nufi falo. Yana zuwa ya ga kowa a tsaye har da mama da ta koɓe gefe guda sai raba idanu take kallon sa. Ya cikin ɗaga murya ya ce, "Wani irin abu ne wannan? Ta yaya za ku bauta ita da wannan rikitacciyar matar?" Kuka mama ta saka ta ce, "Daman na sani, kallon mahaukaciya kuke min. Yau ɗin nan zan bar muku gidanku." Cikin ɓacin rai ya ma manta da wa yake magana ya ce, "Kin daɗe baki bar gidan ba. Babu da ke da wannan kika san wata da yarinyar nan, sai ki shirya abin da zaki faɗa a kotu kuma." Bai ƙarasa maganar bai ji an ɗauke sa da mari. Da sauri ya yi ƙasa da kansa. Nihila da ke gefensa tana kuka ta yi saurin ƙanƙami saboda tsoron da ta ji. Cikin ɓacin rai momi ta ce, "Uwata kake gaya wa wannan maganar? Uwar da ta haifan na zo na haife ka, za ka maka ta kotu, Muhammad?" Kafin wani ya yi magana Jafar ya ce, "What?" Gaba ɗaya suka kalle sa lokacin da yake saukewa ya nufi inda remote yake kunna TV. Kai tsaye BBC ya kai ta, yana kaiwa ya ga an rubuta "Breaking news". Tashin hankali kenan. Da sauri Jalal ya ɗaga kansa jin muryarta cikin kukansa. Cikin kukanta tana faɗin, "Muhammad Jalal Bobo, he raped me." Gaba ɗaya falon suka zabura tsaye saboda jin abin da ta ce. Jalila ke faɗa. Wani gumi ne ya yanko wa Aryan kafin ya juya ya kalli Jalal da ke jingine jikin bango. Idanunsa limshe, ajiyar zuciya ya sauke kafin ya fice daga cikin gidan. Jalila da ke jikin ta TV ta ɗora da faɗin, "I hate him. I don't want to see him my life ever. He betrayed me." Ta ƙare maganar tana sakin kuka. Abu zubewa ya akan kujera, hannunsa dafe da kansa da ke juya masa. Momi kuka ta sanya tana faɗin, "Wallahi wannan maƙiya ne wanda ba sa ƙaunar ci gabanka. Na san ba za ka taɓa aikata wannan saɓon Ubangiji ba. Dukkan wanda yake neman ka da sharri, da izinin Allah sai dai ya gani a kansa. Daman abin da nake jiye maka kenan. Wallahi bana ƙaunar wannan siyasar taka. Yanzu duniya da kuma mutane garin wani irin kallo za su yi maka? Allah dukkan wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Duk sharrin mutum sai dai ya gani a kansa. Amma alfarma Annabi da Alƙur'ani babu abin da zai same ka." Ta faɗa tana zubewa ƙasa tare da sakin wani sabon kuka. Mami da ke tsaye kamar mutum mutumi ta share hawayen da ke cikin idanunta ta ce, "Yaya aka yi Jalila ta fita shine abin tunani. Tabbas akwai wani abu a ƙasa. Dukkan wani wanda zai ɗauki Jalila sai wanda ya san kan gidan kuma." Kafin ta ƙara Lamir ya shigo da sauri tare da kallon Bobo ya ce, "Yanzu ina cikin driving zani gida nake jin wata magana a rediyo. Ban tabbatar ba sai da aka kira ni na ce ban yarda ba. Daga ƙarshe na kunna data na ga abin da na ta yawo a social media har da hoton Jalal a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce wannan?" Mama da ke gefe ta yi saurin faɗin, "Kul ka ƙara faɗin masifa a nan. Duk wanda ya haka sai wanda bakin uwa ke binsa. Oh, wannan duniyar zamaninmu babu ruwan wani da wani, amma yanzu wallahi ko kashi kake kaga mutum ka zauna akan abinka. Yanzu zaka ji ana wacce ta yi kashi mai tauri. Ai sai da na ce ka yi aure ka ƙi, da duk wannan bai faru ba. A to babu ruwana, ba dai ina faɗin abu kuna ganin kamar ban da hankali ba." Kallon ta mami ta ce, "Haba mama, wannan duk ba abin surutu ba ne. Neman mafita shine abin yi." Ta ce, "Sannu uwata." A na ce sannu Zulai. Jikana ne, dukkan abin da ya same sa ya samu. Yo mai fi min komai a kanki ba. Lamir ya ce, "Yanzu mu fara tunanin inda yarinyar take kafin wani abu ya biyo baya." Kallonsa kawai Jalal ya yi kafin ya juya ya shigewarsa part ɗinsa. Shiru falon ya ɗauka, aka ratsa mai faɗin wani abu Aka rasa mai faɗin wani abu, kowa da abin da ke damunsa a zuciya. Jalal na shiga falon sai ya fara zirga-zirga, ya je ya dawo tamkar wani zautacce. A haka Jafar ya turo ƙofa ya same sa. Kallon sa ya cike da tausayin halin da yake ciki. A zahiri idan ka kalli Jalal zaka ɗauka babu damuwa a tare da shi. Zaka ɗauka dukkan abin da ake tambayar ba a kansa ake ba, don ko a jikinsa ko fuskarsa ta ƙi nuna damuwar da yake ciki. Amma cikin zuciyarsa wani zafi da ƙuna yake ji, yana jin duniyar na sara masa. Gaba ɗaya wani duhu-duhu yake gani a cikin idanunsa, ga yadda ƙirjinsa ke bugawa da ƙarfi tamkar zuciyarsa za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Maƙogwaronsa wani ɗaci ne ya gauraye cikinsa, abin da yake tunani, wanne ya yi masa haka? Wane ne ya yi masa wannan muguwar tsanar da har ya zaɓi ya tosar da shi, ya tozarta mai tozarci mai muni irin haka? Mene aka zaɓi a yi amfani da rauninsa wajen cutar da rayuwarsa? Menene ya sa magautansa suka zaɓi wannan hanyar akan su ɗauki wata? Ko da wasa ko a mafarki bai taɓa tunanin rayuwar aure ba, bare kuma har ya yi tunanin aikata wata aba wai zina. Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi kafin ya fesar da wata iska mai zafi ta cikin bakinsa. Menene yasa zai aikata haka gare ta? Yarinyar da take masa kallon uba ko wani jigo nata, ta yaya ma zai aikata hakan bayan ya san tarin ayoyin da hadisan da suka yi bayani akan wanda ya aikata zina da aure ko ba shi da aure? Me yasa suke tunanin wannan abin da suka zai tauye su? Zai tausaye su? Ko kuma zai sanya tsoro cikin zuciyarsa har ya janye abin da yake mafarkinsa? Tabbas sun yi kuskure, kuskure mai girman gaske, domin ba su san wane ne Muhammad Jalal Bubu ba. Duk yadda suke tunanin ɗaukar shi bai taɓa damunsa ba. Yana sane da duk abin da yake faruwa a harkar siyasa, amma dole ya sauya damunsa, domin dole ya sauya takunsa, dole ya san wanda yake ya ɗauki Jalila. Jafar ne ya kalle sa kafin ya ce, Jalal, wannan shirin naka yanzu mai zama ba zai tarihi ba. Na san kana da hankali, tunani, ilimi, addini, kowa ya san kana da wannan. Domin ni a karan kaina na sa gane da iliminka na addini da na bature wanne ya fi a wajenka. Na yi imani da Allah dukkan wanda ya san ka ba zai taɓa yarda da wannan ƙazafin da aka yi maka ba. Kada ka damu kanka, domin na san yadda kai shirin nan, Allah kaɗai ya san abin da kake ji a cikin zuciyarka, domin duk yadda wani ya kai ya ji baƙin ciki ba kamar kai ba. You have to control ourselves. Wannan selfishness ne da mai yayi kama, ya faɗa yana dialing wata namba a wayarsa. Tunda ya fara magana, Jalal bai ɗago kansa ba. Hasali ma shi kaɗai yake surutunsa, don a nasu cikin maganar Jafar babu wacce ya ji bare ya fahimci abin da yake faɗa. Abubuwan da zuciyarsa ke faɗa masa daban da wanda yake son aikata. Me zai bi a yanzu? Kansa zai bi ko son zuciyarsa? Ina kuma zai nemi Jalelu? Shi ne abin da ya fi tsaya masa a rai. Ina take? Wani hali take ciki? Me suka aikata mata da har ta faɗi wannan maganar? Lallai sun yi surprising nasa. Duk da ya san ba komai take ganewa ba bare har ta fahimta, amma dole za ta fahimci wannan kalmar tara da ta aka ambata. Fesar numfashi ya ƙara yi kafin ya sanya hannu cikin tulin sumar kansa ya fara hargitsa ta, a hankali kuma ya ja jikinsa zuwa wajen firij. Ya ɗauki bottle water ya ɓalle murfinta tare da kafawa a bakinsa, sai da ya shanye tas, kana ya yarda empty roba. A ɗan zafafe ya fara tafiya har ya shige cikin bedroom ɗinsa, ya saka key ya kulle kansa. Idanu kawai Jafar ya bisa kafin idanunsa ya sauka a kan wayarsa da yake amfani da ita a gida. Kamar ya yi tunani hakan ta kasance, da sauri ya shiga Xender ya tura hoton Jalal da Jalila wanda suka yi a tare. Wasu ita ta ɗauka, wasu kuma tana zaune aka ɗauke su, wasu kuma shi ya ɗauka. Idan abin nata ya motsa tana rigima, wanda suka fi yin kyau ya tura kafin ya miƙe tsaye tare da ficewa daga cikin fat ɗin. A falo ya samu Abu da Alhaji Kamal da Momi da Mami. Mama na can rakuɓe sai baza idanu take. Jin wajen yayi shiru yasa ya kalli Abu ya ce, Abu, Aryan, Imran, Irfan suna ina? Abu kasa cewa komai sai Mami da ta ce, Aryan tun ɗazu ya cewa har yanzu bai dawo ba. Imran, Irfan kuma su ma ba su jima da fita ba. Kai ya jinjina ya ce, Okay Tom, Allah dai ya kiyaye gaba. Sai lokacin Momi ta ce, Jalal fa? Cikin sigar tausayi ya ce, Momi, Jalal tun da na fara magana babu abin da ya ce min. Da alama ba kamar ma baya fahimtar abin da nake faɗa masa. Yanzu haka ya shige bedroom ya kulle kansa a ciki. Kuka Momi ta sa ta ce, kaga abin da nake tsoro ba? Wannan shirin na Bobo cutarsa da shi zai yi. Na san ba zai iya ɓacin rai ba tun yana ƙarami, yanzu dan Allah da yanzu Allah kaɗai ya san abin da zai wa kansa. Zan iya jure komai amma ba zan jure ganinsa a haka ba, ba zan jure wani abu ya same sa ba. Kallonta suke kawai cike da tausayi domin yadda take son Jalal ko Nihila ba Bata samu wannan ƙaunar ba. Jafar ne ya ce, "Abu, zan je, insha Allah komai zai yi daidai." Yana faɗin hakan ya fice daga cikin gidan gabaki ɗaya. Yana fita Alhaji Kamal ya ce, "Yanzu haka maganar da nake maka, Nusaibat banda kuka babu abin da take, ban san me zan mata ba. Na sani ko wajen Muhammad ta zo ba za ta samu abin da take nema wajensa ba, sai yanzu nake fargabar abin da muka yi." Juyawa Abu ya yi ganin har yanzu Momi kuka take, Mami kuma na zaune ta zabga tagumi. Allah ya sani yadda ta ɗauki Jalal da muhimmanci haka ta ɗauki yaranta. Kawai tana ɗauki kai ne saboda Jamal ta fita ƙarfi, ta fi ta ƙarfi a wajen Jalal. Ita jikinsa, ita jininsa ce, dole take kallon wani abu da idon. Ya ce, "Ku je ciki." Miƙewa suka yi, Mami ta yi part ɗinta, Momi kuma ta nufi part ɗin Jalal. Ya ce, "Ki bar sa, kada ki je wajensa yanzu." Jin hakan ya sa ta nufi part ɗinta. Mama ma da bin bango ta shige nata part ɗin. Kallon Alhaji Kamal ya yi, ya ce, "Ina ga wannan maganar ba wacce za mu yi banza ba ce. Ka je ka rarrashi Nusaibar, komai zai yi daidai insha Allah." Da amin Alhaji Kamal ya amsa kafin ya miƙe ya fita. Shi ma Abu flat ɗin Momi ya nufa, yana zuwa ya same ta zaune tana kuka, tana ganin sa ta miƙe da sauri ta nufi wajensa tare da faɗawa jikinsa, ta saki sabon kuka. Bayan ta ya bubbuga kafin ya ja ta zuwa saman sofa falon ta ya ce, "Babu wanda zai ce kullum zai ji daɗin rayuwa. Babu lokacin da ba za a jarrabe sa ba. Musamman dole Jalal ya samu magauta da kuma maƙiya. Amma abin tunanin yadda aka rasa wadda za a yi amfani wajen cutar da shi sai Jalila, yarinyar da ba komai take fahimta ba, bare ta gane. Kuma a wannan rayuwar ba maƙiyi ne abin tsoro ba." Kallon sa Momi ta yi kafin ta ce, "Eh tabbas, masoyin da zai nuna maka zallar ƙauna bayan a zuciyarsa ba haka ba ne, duk abin da ya samu da Jalal za mu bar shi a matsayin ƙaddara, wacce a kullum tana iya samun ɗan adam. Abin farin ciki ita ma ƙaddarar tana da nata lokacin, kawai dawwama da ba ta dawwama da ke a tare da mutum ba. Kenan kin ga akwai ranar da za mu ba da labarin ita wannan ƙaddarar, ranar da za ta zama tarihi gare mu baki ɗaya." Da wannan nasihar ya rarrashi Momi kafin ya ɗauki key ɗin motarsa shi ma ya bar gidan. Jalal na fita part ɗinsa ya nufi bedroom ya sakar ma kansa shower. Lumshe idanunsa ya yi tare da saka hannunsa a saitin zuciyarsa da ke beating. A hankali kuma gargasar jikinsa ta fara miƙewa kafin jijiyoyin kan suka fara fitowa saman goshinsa raɗo-raɗo. A hankali yana jin jikinsa ya fara sauya, jikinsa ya ɗauki rawa, idanunsa suka yi har wani ruwa-ruwa suke ga yadda ya hargitsa gashin kansa. A hankali maganar ta ƙara dawo masa. "He raped me, I hurt him." Wani ihu yayi wanda ya cika gidan gabaki ɗaya. Da sa hannunsa ya ɗauki madubin mirrorn da ke jikin bathroom ɗin, nan take ya farfase sa, jini ya fara bin hannunsa. Da sauri Momi da Mami suka fito daga part ɗinsu tare da nufar part ɗin da Jalal yake da gudu. Kai tsaye bathroom ɗin suka nufa. Tsaye suka yi bakin ƙofar bathroom ɗin, aka rasa wanda zai magana. Momi da har yanzu kukanta bai tsaya ba ta ce, "Idan ka ce cutar da kanka za ka yi, tabbas kamar ka cutar da ni ne. Abin da za ka yi wa kanka zai fi baƙanta min akan abin da aka yi maka a yanzu. Don Allah Jalal ka fito, kada ka cutar da kanka. Abin da kai ka san cewa ba gaskiya ba ne." Momi ta ɗora da faɗin, "Duk abin da za ka ji a cikin zuciyarka, mu ma muna jin makamancinsa, domin ba zan ce muna jin kamar naka ba, amma komai a hankali ake bin sa. Yadda ka ɗauki abin a haka zai zo maka, amma da ciwo yarinyar da kake riƙa a matsayi a yi maka sharri da ita. A halin yanzu Jalila ba mu san halin da take ciki ba. Ka san cewa a yanzu daman fushin naka suke buƙata, shi ya sanya suka yi maka haka. Ka yi faɗa da zuciyarka, ka fito ka yaƙi maƙiyanka, yanzu lokacinka ne, damar ka ce, ka yi abin da kake so, domin duk wannan abin da ake hukumar zaɓen INEC ba ta duba wannan ba. Yanzu aka sanar an tabbatar da kai akan ɗan takarar gwamnan Ibadan." To alhamdulillah, masha Allah, jama'a, nan za mu dakata a cikin kashi na 19. Sai ku tare mu a cikin kashi na 20 don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku danna mana like, sa'annan ku yi mana sharing zuwa group. Idan kuma har wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da sanar da ku daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ni Autar Arewa nake cewa mu huta lafiya.